الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan farfajiya ta mai albarka ta gidan rediyon Kun FM da ke Tudun Wadan Zaria. Muna fatan Allah ya yarda da wannan karatu namu, ya ba mu ladan sai karɓa mana Ramadan. A yau Juma'a 11 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 23 ga watan huɗu ta miladiya 2021, kuke ci gaba da wannan karatu. Da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Muna cikin suratul Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani akan abubuwa tsakanin ɗan adam da Allah, tsakanin ɗan adam da shaitan. Akwai abin da Allah baya so, ya gaya mana, sannan akwai abin da shaitan shi kuma shi ya fi so, shi kuma ya gaya mana ga irin ma watan yadda zai ƙoƙarin juyar da mu akan abin da Allah ya fi ƙi, mu ma mu zamo shi ne muka so. Kaga ɗan adam yana baina manzilatain kenan, dole sai yi mujahada. Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani ba da bismillah wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. In yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida. La'anahu Allah wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Allah subhanahu wa ta'ala, a karatunmu na jiya da ya gabata mun yi bayani akan shirka da yadda Allah baya san shi, da yadda Allah ya kyamace shi, da nau'i nau'i na shirka da nau'i na kafirci, kamar irin su kufur inadin, kufur juhudin da shauran waɗannan. Duk aka dawo Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana duk in wanda yake wani yake jan ku zuwa ga wannan, in yad'una min dunihi illa inatha, ba sa kiran kowa ya kusanta su da Allah, wai su a zatansu sai gumaka, ko su ce sun bauta wa mala'iku ko wani Allah. Allah man Allah Qur'ani ce in yad'una min dunihi illa inatha wa in yuridu illa wa in yad'una min dunihi illa shaytanan marida. Watan ba wanda yake jefar da su ya juyar da su akan wannan sai shaytan wanda yake mai ɓadda mutane akan tafarki daidai. Allah ya ci ya sifanta shi da muridan, sannan kuma sai ya ce la'anahu Allah, sifan shaytan da biyu. Watan Allah ya tsine ma shaytan. Menene ma'anar la'anu? Al-la'anu shine at-tard min ar-rahma. Allah ya kore shi, ya kore shi kwata-kwata daga rahaman shi. Kenan la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Ni kuma na yi rantsuwa da girmanka da jalalanka da buwayanka, sai na ɗiba wasu kaso nawa daga cikin bayinka, dai na ɗiba daga cikin kaso nawa daga cikin aikin bayinka, ni ma in samu wanda za su zamo suna daga cikin wanda za su raka ni cikin wannan tsinuwa. Allah ya tsare mu. Wala attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Na'am.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام، فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Allah ya gaya mana la'anahu Allah wa qala attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'ami wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana bayan ya tsine masa ga rantsuwan da shaitan yayi shi kuma akan mutanen kirki. Daman Allah ya ce ma Allah la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin Lallai sai na ɓadda bayinka gaba ɗaya, sai dai masu ikhlasi, masu jin tsoron Allah, su ne waɗanda ba zan iya ɓatar da su ba. Allah ya gaya mana daga cikin irin wannan, me ya faɗa? Wala udillannahum, na rantse da girman ka sai na ɓatar da su. Wala udillannahum wala umanniyannahum, sai na cusa musu burace-burace da san dawwama a duniya da guje ma mutuwa, ta inda wannan zai ba da daman ƙofa ne na ɓarna su saba maka don in samu abokan tafiya. Wala udillannahum, menene ad-dalal? Mutumin da yake kan daidai a batar da shi ya koma akasin wanda. Kaga wala udillannahum wala umanniyannahum, menene daga cikin watan abubuwan da zai jefa ma ɗan adam na buri? San dawwama da san rashin san mutuwa. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'adabi an yu'ammar. Allah ya ce gayi nan zaka gani suna buri da mutum zai zamo a bashi shekara 1000, zai ce a ƙara masa. In aka ƙara 1000, zai ce a ƙara masa. Shi dai baya so. Allah ya ce wa ma huwa bi musahzihi min al'adabi an yu'ammar. Allah ya yi irin wannan da annabin Allah Annabi Musa, yadda hadisi ke nuna wa riwayar Abdullahi ibn Mas'ud, yadda aka turo mishi mala'ikan mutuwa. Mala'ikan mutuwa ya ga yadda Annabi Musa ke kyaman mutuwa da shauransu, ya dawo wajen Ubangiji. Ubangiji ya ce je ka gaya ma Musa ya je ya samu dawa da tumakin Banu Ghalib, ya je damtse su haka. Tumaki ne babu masu yawan gashi irinsu. Ya ce ya damƙe su, duk gashi ɗaya za mu mai mishi da shi shekara 1000. Ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi har ya kai ƙarshen adadin gashin shi. Annabi Musa ya ce ma mala'ikan, to ka ce ma Ubangiji na ce in kuma suka kare ba? Allah ya ce sannan mutuwa. Ya ce a. Ya ce ka ce mar na ce zan ƙara ninka mishi. Ya ce in sun ƙare ba? Aka ce mutuwa. Ya ce to ɗauke ni yanzu. Ya ce saboda komin daɗewa, komin daɗewa, yau da gobe sai ya kai mutum ga komawa ga asalin shi. Ko shi yasa Allah yake cewa summa ilaina yurja'un wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Allah ce wanda duk muka raya shi, komin daɗewan daɗewa sai ka ga mun raunatar da shi, yana nan yana nan faf sai ka ji mutuwa ta zo. Allah kai mana gafara alfarman Annabi Muhammad. Shine nan Allah yana gaya mana zan jarabe su, inji shaidan ya ce zan jarabe su da burace burace. Baka ga yanda ya yi ma Banu Isra'ila bane? Saboda tsaban buri sai suna faɗin qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Babu wanda zai shiga aljanna daga Kirista sai Jew, wanda suke Yahudawa, amma su ne kaɗai yan aljanna. Suka zo suka ce ai ma nahnu abna'ullahi wa abna'ullahi wa ahibba'u, ai mu ƴaƴan Allah ne, wa iyazu billah, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Bal suka kare ma suka ce mene? Lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Ai mu wutan ma ko da za mu shiga na ƴan kwanaki ne kawai za mu fita abin. Allah ya ce wannan maganar nasu duk ƙarya ne, burace-burace ne suka ɗora musu, shaiɗan kuma ya ɗora su akai. To shine yake ma al'umman Annabi Muhammad wannan magana, wala udillannahum, lallai sai na halakar da al'umman nan, watan bayin nan naka, wala umanniyannahum, sai na jarrabe su da burace-burace wanda zai halakar da su, wala amurannahum, sai na umurce su, fala yubtikunna adhanal an'ami, da su rinka kama watan dabbobinsu suna tsatsaga jikinsu. La a da Larabawa dan camfi wani nau'i ne na sihiri da wasu malaman masu kan kira shi nau'i ne na tsafi. Sai ya zamana a yi camfi, gidan abu kaza arzikinsu yana zuwa ne yayin da dabba kaza ya yi kuka. Sai ya zamana wannan dabban, to in suka siyo shi, komin shekarun shi ba za a ci shi ba, kuma duk mai kala irin shi ba za a ci ba. Sai a tsaga ɗan kunnin shi nan, a tsaga nan, sai a ranka tafiya, ba a ci, ba a hawan shi, ba a komi. In kai magana sai a ce shi ne kan gida, kan gida. Wannan mummunan aƙidan ta Larabawa sai da ta shiga har ƙasar Hausa. Sai ka ga gida kusun da guda. Yanzu ilimi ne ya zo ya kori waɗannan al'adu. Sai a ce maka ai dabba kaza ba a ci a gidan wani. Me yasa? Saboda sun yi imani Wannan shine kan gidansu, bi ma'ana arzikinsu da warakansu, komi a sifofi na Allah sai a ɗora ma dabba. Don haka ba za a ci ba. Ana samu a wajen makiyaya yanzu da yawa, za ka rinka ganin su. Allah ya ce ga nan ya yi rantsuwa, wala amuran nan fala yubtikunna adhanal an'am. At-tabtik shine kama abu ka tsaga. Zan umarce su rinka tsaga wannan. Shi ma Bahaushe da ya zo zamanin Bahaushe ba addini, sai yana menene? Sai ya ce kan gida, kaza da kwalwa kan gida ne, don haka mutanen gidan ba za su ci ba, duk kaza da kwalwa ba za a ci ba. Kaga ko ai sun hashe da kansu. Ina fata an fahimta. Ko bunsuru kaga ya riƙe ya komi, ba a siyan shi, ba a sai da shi, ba a yanka shi, ba a cin shi, haka za a yi ta yin mishi hidima sai in ya mutu. Kaga wannan mummunan aƙida ne, musulunci bai yarda da shi ba. Irin wannan aƙida ne na Larabawa. Fala yubtikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Yace sai fa na umurce su sun rinka canza halittan Allah. Malamai magabata na ƙwarai, salafu salih, sun yi saɓani akan cewa salafan wa khalafan akan menene taghayyurul khalqi. Taghayyurul khalqi, malamai suka ce daga shi zane ya mutum ga yanda yake zana jikin shi da wasu zane wanda zaka ga ya canza shi daga wannan. Wasu suka ce shi ake nufi. Wasu daga cikin malamai suka ce, kamar Imamu Zajjaj alaihi rahmatullah, ya ce ba haka ba ne. Rana Allah ya yi ta ne don mu ga haske, mu ji daɗi, ta taimaka mana, ta taimaka ma shukoki, dabbobi, ɗan adam, kowa sai ya amfana da rana. Allah don haka ya yi ta. Sai ɗan adam ya canza ta, ya koma bauta mata, ya canza halittar Allah. Wata Allah ya mana ne don mu gane shigar lokaci, mu rinka lissafi, mu gane agogo, shigan dare, duk irin waɗannan. Sai ya canza shi, sai ya koma bauta mishi. Dare Allah ya yi shi ne don ya zama hutu, waje Allah laila libasa, sai ya zai bauta mishi, zai bauta ma dare. Rana an yi shi ne don neman abinci, waje Allah nahara mu'asha, sai ya ce zai bauta ma wannan. Yan Imamu Zajjaj alaihi rahmatullah ya ce wannan shine taghayyuru khalqillahi da shaytan yake cewa wala amurannahum falan yughayyirunna khalqallah. Amma shi ko tsatsaga jiki na ɗan adam ya fidda kanshi daga wannan tsarin, malamai da dama sun ce in dai ya zama da ya fidda shi daga sifan fitran da Allah ya dora shi, wannan haramun. Amma to in bai fidda shi ba fa, kamar irin tsage biyu, tsage ɗaya, tsage wannan, idan bai fidda shi ba wannan, malamai suka ce makaruhi, watan da ba a yi ba da yayi, amma da yafi, amma in an yi ba haramun ba. Ina fatan an fahimta. Kamar al'umma ne sai ya zamana sun riƙe shi ya zama musu wani al'ada ne nasu, ba da i'tiqadin cewa sun yi haka dan wani abu ba. To wannan sai a ce kun yi abin da kuka yi, kun yi khilaful aula, ba za ka ce sun yi haramun ba, amma dai da ba su yi ba da yafi. Ina fatan an fahimta. A wajen mutane ke Allah fala wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Allah ya ce to ku sani, wa man yattakhidhu shaytana waliyan, duk wanda ya riki wa shaytan ya zamo shine majibincin lamarinsa. Alqur'ani ya ce mana Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah shine maula, shine majibincin muminai wanda yake fidda su daga duhu na kafirci ya shigar da su haske na musulunci. Ku kuma ku je ku riki shaiɗan, ga abin da ya alkawari: la wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Wannan mummunan abubuwa huɗu da ke fusata Allah, ya ce sai ya ɗora ku a kai. To Allah ya ce ku sani, khalli balakum, wa man yattakhidhu shaytana waliyan min dunillah, duk wanda ya je ya riki shaytan da bin hanyar shaytan shine majibincin lamarin shi, to faqad khasira khusranan mubina. Allah ya ce wannan yayi asara mummuna mafi muni, kuma ga ta nan karara, domin hanya ne dodar zuwa wutan Allah. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, kai mana katanga da shaytan. Allah ka tsare mu, kai ma al'umman mu da zuri'an mu katanga da shaytan. Allah ka bar mu akan tafarki madaidaici, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faddal.
يعدهم الله، يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. يعدهم
Illa gurura. Shi shedan ko yaushe ne me yake musu? Ya'iduhu, zai ta musu alƙawura ne na yaudara. Yana in kuka yi, idan mutum ya samu haramu sai ya ce mishi, a ai in ka ƙara za ka samu kaza, in ka ƙara za ka samu kaza. Sai ya dinga zuga, sai kaga ɗan adam yana saba ma Allah, yana jin daɗin saba Allah, kuma lokacin yana fushi da shi. Me ke faruwa? Zigin shedan. Shedan duk abin da yake saban Allah ne, shi me yake yi? Sai ya zama na zayyana lahum su'a amalihim, sai ya ƙawata maka mummuna ta zamo tafi komi kyau, saboda me? Ya samu daman batar da mutum. To Allah yana gaya mu ya'iduhum wa yumannihim, kullun zai ta musu alƙawarin shigo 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 ba zurfi. Wa yumannihim, yana jefan su da me? Ɗaukan makansu mene? A buri, sai ne kaza, sai ne kaza. Idan yana halin da yake ciki, in ka ce ji tsoron Allah kai kaza, zai ce sai na kai wani. Yayin da ya kai wani ɗin nan, sai ya ƙara sai ya kai wani. Ya a shi ɗan adam babu abin da ke cika cikin shi sai abu biyu: daga taɓo sai mene? Sai abin da ya shafi mutuwa, shikenan. Amma ɗan adam baya ƙoshi, duk abin da ya samu sai ya hangi wani. Shi yasa sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law yu'tan nasu ma bi da'wahum ladda'a ar-rijal amwala qaumin. Manzo Allah ce da duk abin da mutum yake fata za a ce mishi to gashi. Yanzu na zo na ga injiniya Malam Anas, sai in ce kawai da ma Allah, da ma Allah ina buƙatar wannan qualification nashi na engineering, Allah ƙwace mu kawai, shikenan sai a kwata a baka. Wannan yana son dukiyan wannan, a kwata a bashi. Wannan na son ilimin wannan, a kwata a bashi. Manzo Allah ya ce ladda ar-rijalu amwala qaumin. Manzo Allah ya ce gaba ɗayan mutane za su koma menene? Farautar dukiyan ƴan uwansu. Shi zai zauna ya zama alhaji a cikin ba CDD ba saɗaɗa, amma wanda ya dage ya nema zai ce Allah ba ni nawa ne, a kwato a bashi. Manzo Allah ya ce to ba haka tsarin Allah yake ba. Wanda ya yi shi ke samu, wanda bai zauna ba ya sha, wanda bai nema ba ya sha kallo. Shi haka Allah yake. Allah yana da ikon ƙofa ya kuni ya makowa komi, amma sai ya sa mana asbab na nema domin ya nuna mana yadda rayuwa za ta gudana. Allah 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 yana gaya mana ya'iduhum wa yumannihim. Shi kullum al-shaytan menene burin shi da dan adam? Ya yi masa alƙawarin banza, ya sanya masa burace burace na banza wanda kuma dan adam ba zai cin masa ba. Wama ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ya ce ɗan adam ba komi ke ma ɗan shaidan ba komi ke ma ɗan adam buri ba sai rudi da yaudara da damfara da cuta wanda yake ma ɗan adam. Amma ɗan adam ɗin da ya gane, wanda bai gane ba ko yana ganin lokacin duniya ta samu, lokacin ya kamata a shimfiɗa a yi yadda ake so, musamman ta same shi yana ɗan yaro matashi. Za ka ga yadda yake harzuka, yana ganin kamar zai dawwama a kai. In ya shekarun balaga ya zo, ya shiga shekarun ya wuce, ya zo marhalan kuhula, ga rujula ta haɗu, zai rinka jin kai fa duk garin nan ba wanda ya isa. Shi fa ya isa, ya kai komi. Amma watan wata rana ka bashi da yau da gobe, sai ka ga mai ɗaukan buhu biyu ya ɗora ɗaya, a ɗora mar ɗaya, ya ƙarfi ya wannan. Watan wata rana shekaru in ya shekaru tiya 5 ma sai ya wahalce shi, yana do Allah ku taimaka mu. Bal wata rana tiya ɗaya kai ɗaga kafan shi sai ya gaza. Saboda me? Waddaharu midmarul fata fa idza rada minhu ila amadin yu'ammiruhu radi. Haka duniya take da rayuwa. Rayuwa fili ne. Dan Ibn Nasir sahibu daliya yana shi zamani fage ne na ɗan saurayi. Idan ya zo ya sakwarkwani gudu, ya tafi, ya tafi, ya tafi, lokacin da ya tsaya ya ce bari in ƙare shi, sai ka ji fab an haɗu, sai ka ji mutuwa. Allah kai mana gafa. Allah ka ba mu ikon amfani da rayuwarmu akan biyayya gare ka da amfanar da bayinka, alfarman Annabi Muhammad. Wa ma ya'iduhum shaytan, duk abin da shaytan yake ma dan adam alƙawari da shi, wa illa gurur, watan gurur rudi ne da yaudara da cutarwa. Allah ya tsare mu.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. أولئك اسم الإشارة، أين المشار إليه؟ سوني أولياء الشيطان. Da أولياء الشيطان ake magana.
Waɗanda suka bi tafarkin shaiɗan, suka bar Allah, suka ƙaurace ma koyarwan annabawan Allah, suka bi duniya da ƙaleleluwan duniya, irin yadda Banu Isra'ila suka bi, suka ɗauki cewa rayuwa mutuwan ma ƙarya ne, dan saboda ta baba da ƙaryata ayoyin Allah, bal masu gaya musu mutuwan ma annabawan Allah suka dinga karkashe su. Wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq, su kashe annabawan Allah ba CDD ba saɗaɗa, kawai saboda kada su yi musu nasiha, su yi musu da'awa ya zuwa ga Allah. Allah ce ula'ika, kaga waɗannan da duk wanda ya zo ya karkata ya ce shi duniya bai yarda da bin Allah da Annabi Muhammad ba, ula'ika ma'awahum jahannam. Allah ya ce ka bar su kawai, in suka zo inda za a kifar da su shine mene? Wutan jahannama. Ula'ika ma'awahum jahannam wala yajiduna anha mahisa. Watan ula'ika ma'awahum jahannam, waɗannan makomansu inda za a kifar da su shine wutan jahannama. Kuma ita wutan jahannama in mutum ya shiga, wala yajiduna anha mahisa, baya samun hanyar fita ko escaping, baya yiwuwa a cikin aljanna. Allah ka kai mana azaba. Allah mun yi tawassuli da wannan Qur'ani da ibadan mu ta azumi, alfarman Annabi Muhammad, Allah kakka samu ga wanda za ka yi ma azaba. Allah ka ba mu rahama. Azaban Allah da tsanani, azaban Allah, wutan Allah tana da zafi. Domin Allah in yana faɗin maka sifan azaba sai ka ga gudun ban tsoro. Dan wuta in an mar azaba za ka ji Allah yana lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Wuta na ci ta sama, Allah kuma na musu rugudan ruwan wuta. Haka azabar ɗan gidan wuta yake. To me kake nema a duniya? Ya kai ɗan uwa musulmi, ya ke ƴar uwa musulma, rayuwar duniyan wanda duka duka yana da iyaka. Ran da aka haife ka, tun ran da aka haife ka Allah ya rubuta bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi sa'idin aw shaqi. Komi an riga an rubuta, abinda zaka samu na dukiya an rubuta, abinda zaka rasa ma an rubuta. San kai mai arziki ne, dan aljanna ne ko ba dan aljanna ba. Me zai fassara maka aikin dan aljanna? Tsoron Allah shi da biyayya ga Allah. Dan wuta fa bijire ma Allah da dokan Allah, ya kaurace ma Qur'ani da sunna, ya ki aiki irin da mutane magabata na ƙwarai, yaya ko zai iya samu aljannan Allah? Ita aljannan Allah ana samun ta ne bil mene? Bil amali, dagewa. Ba ana samun aljanna bane da laƙuba, kai ne wane, ko kuma asma ka ce za ka yi alfahari da kakanni da shauransu ko wasu sunaye can. A'a, aljannan Allah tana samuwa ne da aiki. Shi yasa Allah yana gaya mana tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Ka gani, aljannan Allah muna ba wanda ya zamo taqi. Kaga ko Izzuddin ibn Abdussalam rahimahullah yana cewa al-ulama halika illa al-alimun. Malamai ma da ka gansu suna cikin halaka sai ma ne sai wanda suke aiki. Wal amiluna halika illa al-mukhlasun. Su ma masu aiki da ilimin suna cikin halaka sai wanda suka yi ikhlasi. Wal mukhlisuna halika illa al-muttaqun. Su kuma masu ikhlasi ma suna ciki sai an samu taqiyai daga cikin su. Yace wal muttaquna bainal khawfi war raja, su ne suna halin watan suna tsakanin tsoro da samu da rashin samu. Ya kamata mu dage mu yi aiki. Allah ka sa mun dace alfarman Annabi Muhammad.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin uslubin Qur'an, idan aka zo aka gama gaya maka ‘yan aljanna da shauransu, to sai a yi maka gargaɗi, sai a kawo maka wanda kishiyarsu.
Yanzu an ja hankalin al'umma, an gaya masu babban abin da Allah baya so, shirka, da yanda shaitan shi kuma abin da ya fi so ya saka ɗan adam kenan, shirka. Sannan ya gaya mana abin da yake neman ya halakar da ɗan adam, Allah kuma ya gaya mana sakamakon wanda ya bi shi. To yanzu me za a yi? Alƙur'ani sai ya ce, to bari in gaya maka kuma mutanen ƙwarai wanda suka gagari shaitan. Wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai ba su aljannatai. Me yasa Alƙur'ani ya ce aljannatai? Saboda me? Anan aljanna iri-iri, akwai jannatul ma'awa. Aljannan ma'awa, ko da kai mutumin ƙwarai ne zaka shiga aljanna, in marowaci ne kai ba za ka shiga ba. Domin Allah, hadisi yana nuna cewa da Allah ya yi ta, sai da Allah subhanahu wata'ala ya yaba da irin tsarin da ya mata. Ta ce, Allah, na yi roƙe ka ka sanya kowa a cikina amma ban da mai rowa. Kaga dole mutum ya ƙoƙari ya zama mai alkhairi daidai gwargwado. Ina fatan an fahimta. Allah, Alqur'ani ya yi mana magana akan bannan jannatul na'im, akwai jannatul ma'awa, akwai jannatul na'im, akwai darussalam, akwai jannatul firdaus. Duka waɗannan nau'o'i ne na aljannatai wanda Allah yake ba bayinsa. Kowa, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kowa da yanayin matsayinsa da inda za a ije sa. Sannan Allah subhanahu wata'ala daman yayi alƙawari, domin me? Aljanna tana buƙatar wanda yayi aiki ne. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, a duk wanda yayi aiki zai samu sakamakon aikinsa. Sakamakon aikin ka shi ke determining ɗin inda za ka koma ka zauna. To haka ko a aljanna ne, ka iya samun aljanna, amma kuma za ka ga aljannan hawa-hawa. Don haka mu roƙi babban aljanna, Allah ka sada mu da Aljannatul Firdaus, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin aljannan da Annabi Muhammad zai zauna a ciki, aljannan da annabawa, aljannan da salihai, aljannan da waliyai da shauransu, da shuhada da siddiqun duka za su yi wannan, wanda Allah yake mana bayani a baya, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa shuhada'i wa salihin. Shi da kanshi Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. To muna fatan Allah ka sanya mu ciki. Allah yana faɗin mana walladhina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani suka yi aiki nagari, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Sanudkhiluhum, za mu shigar da su, da sannu za mu shigar da su, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai wanda a ƙarƙashin aljannatan ƙoramu ke gudana, ƙoramu ke gudana. Kuma sura da ta gabata ko suran da za mu muke fuskantar su yana gaya mana irin ƙoramu, ko za mu ga akwai, Allah yana gaya mana akwai ƙorama na giya wanda babu maye a ciki, akwai ƙorama na yogurt wanda mai daɗi wanda baka samun tsami, akwai ƙorama ta zuma, akwai ƙorama ta ruwa mai kyan gaske wanda in mutum ya sha la ya zama fihi abada, ba za ka ƙara kishi ba a rayuwarka. To kaga duk waɗannan Allah na nuna mana menene fadla da ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya tattala ga wanda ya yi aiki na ƙwarai. To kaga ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi aiki. Sanudkhiluhum, Allah ya yi ta'abiri da wannan fi'ili ne mu jumla mudari'iyya, ma jumla fi'liya mudari'iyya. Wannan yana nuna sinun din dilalan yana nuna Allah zai ba da aljanna ne amma ba a nan ba. Sanudkhiluhum jannatin, dilalan sin ya kamata ya nuni ne a yanzu. To amma me yasa Qur'ani wani lokaci in ya ce maka saufa, to daman sai gobe kiyama, amma in ya ce sin kamar sa ya ƙulu sufaha, yanzu za su zo maka ko an juma. To amma me yasa Allah ya ce wallazina amanu wa amilus sanudkhiluhum? Saboda litahaqququl wuqu, dan Allah ya nuna maka tabbas zai baka wani. Shi yasa sai aka yi amfani da abin da ke faruwa yanzu, aka ce shi ma aljannan za a baka a yanzu. Bi ma'ana sha yanzu magani yanzu. Da kayi aikin alkawarin Allah daman inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alkawari, da kayi aikin Allah zai baka aljanna, dan a tabbatar maka da garanti ne. Shi yasa aka yi wannan. Sanudkhiluhum, za mu shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada.
Da Allah ya so ya ce khalidina fiha ma, suna masu dawwama a cikin, amma abadan ɗin nan ana so a daɗa maka taukidi ne, lallai fa suna nan a ciki, a cikin aljannan nan su mutanen nan za su zauna, ba kuma ranan fita, ba ciwo, ba ƙwanzama, ba mummunan zato, ba komi sai jin daɗi. Saboda me? Allah ya gaya mana wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, duk wani damuwa da ƙorafi a zukatansu mun cire. Me muka bari? Soyayya da jin daɗi. Ko Alƙur'ani yana gaya mana wa fiha ma tashtahihi fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Duk abin da rai ke so yana samu a cikin aljanna. Don haka za su yi ta samun wannan. Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, wa'ada Allahi haqqan. Ka gani, Allah ya ce alƙawarin Allah fa tabbas ne. Kaga taukidi na ɗaya a can an ce khalidina fiha, sai da aka ce abadan, sannan aka zo aka ƙara wa'adallahi haqqan, sannan aka ƙara wa man asdaqu minallahi qila. Wa ya kai Allah gaskiyan zance da shi? Babu, babu. Duk ɗan adam zai yi, in ya ce maka zai yi, zai yi, zaka ce to Allah ya sa ya cika. Amma banda Ubangiji, shi in ya faɗa abu, inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Kaga sai da aka kawo abadan, aka kawo wa'adallahi haqqan, lallai alƙawarin Allah fa tabbas ne, garanti ne na aljannan nan ga duk wanda ya aiki. Sannan aka ce wa man asdaqu min Allah, wai wa ma ya kai Allah gaskiyar zance? Saboda menene? Algardu minhu at-ta'jiz, babu shi, babu shi, ba wanda ya isa. Kaga karfafawa, taukidi har uku dan a tabbatar maka aljanna fa garanti ga duk wanda ya bi da wanda ya nema. Allah ka ba mu alfarman Annabi Muhammad.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Allah yana ƙara gargaɗin mu, kada ku rinƙa dogon buri, kan ku sa ma kanku dogon buri. Dogon buri na sa a manta da mutuwa. Mantawa da mutuwan da Banu Isra'ila suka yi, da duk irin ni'iman da Allah ya musu, ya ba su. Walaqad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum 'ala al-alamin wa atainahum bayyinatin min al-amr. Duk wannan ni'ima haka Allah ya ba su, ga annabci, ga ilimi, ga shugabanci, ga jagoranci, ga wannan, ga su, su ne suka fi kowa wadata da dukiya. Amma duk haka suka saba wa Allah, suka yi wa Allah tsageranci, suka bijire ma annabawan Allah, suka ci mutuncin annabawan ba. Allah ya ce to laysa bi amaniyikum, kada ku zamo masu dogon buri kullum. Watan laisa wa'adullahi na mene? Adkhulul janna bil amani. Shi yasa Imamu Hasan al-Basri ridwanullahi alai yana cewa laysa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-qalb. Watan shi imani ba mene ba ne, ba tamanni ba ne. Insha Allah wani ai aikin Allah, ai in Allah yadda insha Allah ana magana yan aljanna, ai muna ciki insha haba haba, ai na gaba gaban ma, amma baka aikin yan aljanna. Wannan ƙarya ne, wannan ba aljanna yake nema ba. Walakin ma waqara fil qalbi, abin da ya tabbata a zuciya, wa saddaqahu al-qalb, shine kuma mu ga shi a zuciya, gashi kana aikatawa, kuma mu ga da gaske kake yi, a wannan imani ya tabbata. Ina fata an fahimta. Don haka dole ne wanda ya faɗi yayi imani da Allah to yayi aiki da gaske, domin in ka yi aiki Allah na gani. Allah yana gaya mana qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ku yi aiki, Allah na gani, Annabi Muhammad na gani, muminai ma bayin.